Wai kin rasa tunaninki ne? Shuni ya furta hakan cikin kakkausar murya. Shahrazad ta ƙara dukar da kai a gare shi, ta ce, ya kai mahaifina, kasancewar kai ne kake gabatarwa da sarki matan da zai aura a kowace safiya, ina mai roƙonka kan ka gabatar da ni a gare shi a wannan safiya ta yau. Tabbas kin yi hauka ya ke ‘yata, ba kya cikin hayyacinki tamkar da na tsammata. Shin ba ki da sanin cewa me hakan yake nufi gabatar da mace ga sarki, ga matar da sarki da zai aura? Shin baki san me hakan yake nufi ba? Tabbas na sani ya kai mahaifina, sannan kuma ba na taɓa nadamar kasancewa ta a haka. Matuƙar na yi aiwatar da wannan abin da nake yunƙurin aiwatarwa cikin nasara, ga baki ɗaya matan da suke cikin birnin baki ɗaya matan da ke cikin birnin Farisa za su yi alfahari da ni, kuma na ceto su daga wani ƙaddarar da take dumfaro su a kowane lokaci. Mahaifinta ya ci gaba da cewa, ya ke ‘yata, ki sani cewa ba zan iya jayayya da umarnin sarki a lokacin da ya umarci da in sare kanki ba. Shin ba kya yi tunanin haka a matsayinki na ‘yata ba, ko da a ce ke ba kya tsoron mutuwar ne? Shin yanzu kana tunani ne a matsayinka na mahaifina ya kai baba? Shin ba ka la'akari da matan da ke rasa rayukansu ire-ire na wanda su ma mahaifan suna ƙaunar su wasu ma fiye da kake ƙaunata? Cikin sanyin jiki mahaifinta ya bar gida a wannan rana zuwa fadar sarki tamkar yadda ya saba a kowace rana. Ko da ya je gare shi, sai labarta wa sarki Shahariya abin da take faruwa tsakaninsa da ‘yarsa. Sarki ya yi matuƙar farin ciki da kawo masa wannan labari, amma sai ya tambayi mahaifin da cewa, ya kai hadimina, shin me yasa ka yanke wannan shawarar a bisa raɗin kanka ne? Mahaifin ya numfasa ya ce, ya sarki na, haƙiƙa ba ni na yanke wannan shawarar ba, ita yarinyar da kanta ta umarce ni da in zo in sanar maka. Sarki ya numfasa ya ce da shi, na rantse da girman karagar mulki na, matuƙar ka kasa aiwatar da umarnin sare kanta idan na umarce ka, ka tabbatar za ka biya fansar da rayuwarka ne. Shuni ya amsa cikin girmamawa, haƙiƙa zan kasance mai yin biyayya da umarninka a kowane lokaci, ya sarki na. Lokacin da Shuni ya ɗabi labari ya kawai ‘yarsa gaba ɗaya abin da suka tattauna tsakaninsa da sarki, Gimbiya Shahrazad ta yi matuƙar farin ciki da kawo labarinta, kasancewar a yau ne burinta zai cika na zama matar sarki a daren farko. Nan da nan, ta risina ta yi godiya mai matuƙar girma ga mahaifinta, sannan ta fara shirye-shiryen bikinta a wannan rana.